Ne
To har yanzu ba ji ɓangaren gwamnati ba, ji ɓangaren shi mai ƙara ba.
To shi kenan, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Amma dai wannan talakawa, kar ku ɗauka duk mai gwamnati irin wannan zai muku adalci. Wallahi tallahi azzalimi ne a siyasa, kuma wannan bai da tausayi ne a siyasa. Mutumin da 'ya'yan cikinsa ike wa wannan, wannan ike musu wannan, ice ba zai biya su kuɗi ba sai sun ba da wani abu da kai kamar mamadin cin hanci. Ƙungiya in ka kafa dan Allah, ba kai zaka ɗauki nauyinta ba. Ni yanzu dan ɗauki da na kafa ƙungiyar Arewa Media Group Organization, wa na je nake bara a wajensa? Ba uban da ya isa in je in bara a wajensa.
Ka san duk kwangila ba akwai harajin gwamnati, kwamanda, har yanzu ba a bambance ba.
Saboda Do Allah ka
Ta iya yiwuwa haraji ne na gwamnati da ya kamata duk ɗan kwangila ya biya.
To ni zaka faɗa ni ba ɗan gida ba ne? Ai na san harajin da ake ɗauka. Wani a ɗauki, akwai ɓangaren ake ɗaukan 5%, akwai ɓangaren ake ɗaukan 2%, 7%. Ai ina da kamfanoni da nake aiki. To ba wannan ba ne, haƙƙinsa ne ya zo nema, aka ce wai sai ya taimaki ƙungiya. Ka san ba za ka iya riƙe ƙungiyar ba, ka zo ka ƙirƙire ta. Ashe duk ƙungiyar ma abin da take buge ne, ba da kuɗin halak kake riƙe ta ba. To don haka wannan lalacewa ce a siyasa. Kar ku sa zuciya da cewa mai gwamnan da ike irin wannan ike azabtar da 'ya'yansa ku ce zai taimake ku. Shi isa muke cewa muna kiyaye ku da kiwon kyalla. Muna kiyaye ku da kiwon akuya, kuna kyalla ta haihu. Talakawan jihar Kano, ku shiga hankalinku. Mutumin da ike wa 'ya'yansa wannan, to ku ba zai muku ta daɗi ba. Shi isa kullum muka ce babu mafita wallahi sai 'yan bakwai. Gwamnati kuma ta talakawa sai gwamnatin 'yan bakwai, wacce za ta taimake ku, wacce za ta ji kanku, ta sa 'ya'yanku ilimi, ta sa 'ya'yanku, ta koya musu aikin yi, wa inda Barau yake yi yanzu.
'Yan bakwan da an ce kun yi sanyi yanzu, kwamanda.
Wane ne sanyi?
Har ana kun dawo 'yan shida kamar yadda ake.
To ka san wani abu, Allah isa mu dawo 'yan biyu. Shekarau da Barau, billahi azimu babu abin da zai kashe ɗan 'yan biyun, ba ma 'yan bakwai ba, sai abin da Allah yi. Ina tabbatar maka cewa wallahi azimu 'yan bakwai tsarin Allah ne. Duk makirce makircen da ake yi wai dan a raba mu, ƙarya ne, sai dai su raba kansu. Yanzu irin waɗannan su za su fito da a ce ɗan takarar gwamna, ɗan cila yaro, ɗan ƙanƙanin yaro da ko fiƙa bai yi ba, a ce wai shine zai zama gwamna saboda wauta. Ai sai yayi wautar abin da ifi wautar wannan Baba Ɗan Audun. Ai babu annoba a Kano irin Baba Ɗan Audu. Baba Ɗan Audu, duk mutumin da izo ice ya tsaye da shi takara, billahi lazi Kanawa sai mun ka da shi, talakawa sai sun ka da shi. Baba Ɗan Audun da bai da amana a siyasa, shi zai zo in nuna mana ɗan takara? Baba Ɗan Audu, mutumin da bai wa kansa adalci ba, bai wa ƴaƴansa adalci ba, ka ce wai shi zai zo wai shugabanci. An ki ba za ka shugabanci mu ba. Ai Kanawa ba na sayarwa ba ne. Da haka ta kamata ka san wannan jama'iyyar APC, ina tabbatar maka idan ba a yi 'yan bakwai ba, to wallahi sai dai ta lalace. Domin 'yan bakwai su ne da kashi 80 daga cikin 100 na mutanen al'umma mutanen jihar Kano. Don haka ina tabbatar maka a shirye muke, Barau a shirye ike, duk ƙalubalen da za mu ɗauka mun ɗauka, amma ba za ka same mu da cin hanci ba, ba za ka same mu da cin amanar al'ummar Kano ba, ba za ka same mu da cin amanar Kano ba, ba kuma za ka same mu da mun yi yanke-yanke na fulotai ba, ba mu yanyanka makabartu ba, ba mu yanyanka kasuwanni ba, ba mu yanyanka masallatai ba, ba mu yanyanka tituna ba. Yau gaba ɗaya duk tarihin jihar Kano Baba Ɗan Audu ya ragargaje shi, ya yanyanka shi, ya mai da Kano yanda to dama sarkin fawa ne na ƙasa. Ga wuƙa ga jan taɗi. Baba Ɗan Audu, Baba Ɗan Audu watan ina mana keta a siyasa, amma kansa ikewa. Domin duk abin da ka yi wallahi sai an maka. Kai ya zaton cewa mu ya cutar da mu mutanen jihar Kano, Baba Ɗan Audu ka cutar da kanka. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma wallahi ba za mu bi ka ba, ba za mu girmama ka ba, domin ka huce ka'ida da za mu girmama ka. Domin ba ka yi wa mutanen Kano adalci ba, ba ka yi wa talaka adalci ba, ba ka yi wa 'yan kasuwa adalci ba, ba ka yi wa 'yan siyasa adalci ba. Ƙarya ne, ba za mu bi ka ba, saboda baya daga cikin sharaɗan da za mu bi ka. Saboda mutum ne kai wanda baka da adalci a cikin mulkinka, mutum ne baka da adalci a cikin siyasarka. Haka kawai 'ya'yanka ma ka ƙi musu adalci, yau sai sun kai ka ƙara. To muna jiran ƙarar wata kwana 7 yi wannan yaron ba a bashi kuɗi ba, a je a kai kotu. Duk jaridun ƙasar nan sun faɗa. Akwai lalacewar da ta wuce wannan? Baba Ɗan Audu, ɗan cikinka. Haba da Allah, ai akwai abin kunya. Mu ma kanmu Kanawa ya ba mu kunya, domin duk inda aka gan mu yanzu wallahi ba ma irin idan ka je kudu ɗin nan, sai ka ji suna cewa ka ba mu dala za mu canza.
Aljihunan dala ga su nan sun cika. Wannan ma ake sa man naira bai da yawa, amma gefe da gefe duk na dala ne da pound sterling. Ina za ka kai kuɗi kana shekara 80 ba kaɗan? Komai da ka sani a duniya baka jin daɗinsa yanzu. Ni'ima irin ta mata ba za ka ji daɗinsu ba saboda ka tsufa, ka zube.